Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za mu ci gaba daga inda muka tsaya akan matsala da larurori da wayar da al'umma kai akan abubuwan da suke damun su, musamman cututtuka na wannan zamani. So alhamdulillah, kafin mu shiga cikin bayani, mun samarwa da 'yan uwa waɗanda suke ƙasashe musamman kamar na Sudan da Kamaru da Chadi hanya mafi sauƙi, wanda dama mu muka alkawarin kawo muku wakilai duk inda kuke a faɗin duniya wajen isar da saƙon magunguna da zai isa zuwa hannunku. So insha Allahu rabbi sai muka ce kamar waɗanda suke Kamaru, Chadi da Sudan, kusan waɗanda suke Sudan mun tanadan musu za su karɓi magungunan su. A Chadi ne mun samar da wakilai da za mu dinga aikawa da kaya duk lokacin da kuka buƙata, saƙonku zai isa. Wayanda kuma suke Saudiya, idan an buɗe hanya, masu tafiya through DHL da sauran duk inda ake tura saƙo da duk ƙasashen duniya da musamman ƙasashe da suke kusa da mu Afirka, su Nijar, Ghana da sauransu, don mun tanadar muku da hanya da za ku dinga samun magunguna a sauƙaƙe insha Allahu rabi, kuma ya isa zuwa gare ku. So a yau insha Allahu rabi akwai abin da muke so mai tsokaci wanda yake yana damun al'umma, mutane suna shan wahala a kai. So musamman abin da ya shafi, akwai abin da suke kira cuta ta yoyon fitsari. So alhamdulillah, in ba ku manta ba mun yi bayanan yadda za a magance duk wasu matsaloli da domin fahimtar ma cutar. To matsala ta yoyon fitsari ko kuma wanda ake kira matsala ta prostate cancer ko prostate enlargement da sauran duk wasu matsaloli da suka danganci mara, mun yi bayanansu akan musabbabai na sanyi da kuma yadda za a magance. To a yau insha Allah abin da muke so mu yi magana akan masu fama da yawan yin fitsari ko kuma fitsarin bai tsayawa ko kuma ka ji shi ɗik yana ɗiga. To alhamdulillah, wannan duka matsala mafi aksari sun kasu gida biyu zuwa uku. Akwai wanda yake matsala ne na sanyi. Idan mutum yana da UTI, urinary tract infection, to zai dinga yin wannan, ma'ana sanyi na mara wanda yake riƙe mafitsara da sauransu, jan sanyi kenan a taƙaice, wanda ake samun shi a matsugunni na kowa da kowa da kuma saduwa ɓangare mace da namiji. Idan ɗaya yana da shi, ɗaya zai iya sa ma ɗaya. To lallai wannan sanyi yana jawo yawan yin yoyon fitsari. Sannan kuma wannan matsala na sanyin yakan sa ka ji gaban na ƙanƙancewa, duk wasu alamomi mun yo bayanai. Idan mutum yana fama da wannan yawan yin fitsari, to farko daman ya kiyaye duk wasu alamomi na shuga. Idan ba shi da shuga, ko kuma a je a gwajin shuga, ko kuma wannan UTI ɗin da muke bayani a kai. Idan babu waɗannan, aka ce ma ko kana da prostate da duk abin da ya danganci matsala na mafitsara, da Hausance muke so mu yi magana. Idan mutum yana da mafitsara, matsalan mafitsara ta zamto ba ta iya riƙe fitsari, to ga yadda zai yi ya magance kuma da abubuwa da zai kauce mawa. Ya kiyaye shan abubuwa masu zaƙi, dukkanin abin da ke da zaƙi da danƙo ya guje shi, domin duk wani abu mai nauyi mafitsarar ba za ta iya ɗauka ba. Ga kuma hanya mafi sauƙi da za ku samu ku magance idan kuna ganin yawan yin fitsarin, in dai ba na shuga ba ne ba kuma na UTI ba ne, na sanyin mara ba, to ga magani da za ku yi amfani da shi. A nemi abin da suke kira green tea. In baka san green tea ba, ka samu 'ya'yan tafasa ko kuma ganyen tafasa. Idan ka samu ganyen tafasa, sai a dafa shi, a tafasa shi, sannan a matsa mai lemon tsami kana sha. To in Allah ya yarda za ka samu sauƙi Za ka samu sauƙi. Sannan kuma idan ya kai matakin da suke kiran shi enlargement, ya girma ya buɗe mafitsara, ko kuma ya zamto kansa ne a ciki, to kai ƙoƙari ka neme mu. Insha Allahu Rabbi za mu baka magani. Duk inda kake a faɗin duniya za mu aika ma insha Allahu cikin sati 6. Maganin da za mu baka na sati 6 ne idan abun ya yi wasu, amma idan kawai yawan yin fitsarin ne ka gani ko yana ɗan zuwa yana ɓaɓɓata ma jiki daga baya, to idan kaman alaman sanyi da muka yi magana, a sha maganin sanyi. Idan kuma na shuga ne, to a je a yi maganin shuga, a yi controlling ɗin blood level sugar ɗinka ya kasance ya yi normal. Idan kuma ya kasance na wannan abin da muke magana ciwo ne na mafitsara ya yi worse, to shi kuma ka yi ƙoƙari insha Allahu Rabbi ka samu ka tuntuɓe mu. Duk inda kake za mu baka magani. Daga naku Malam Abubakar.